Ɗan takarar Zonal Youth Leader Zamfara West a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a shekara ta 2021, Allah ya yarda.
Gashi ka halarci wannan ɗaurin aure na ɗanɗan shugaban riƙo na jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara. Wani ɗan ƙarin bayani zaka masu kallon mu?
Eh to, gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Na sha zuwa ɗaurin aure ba ɗaya ba ba biyu ba, amma ban taɓa ganin ɗaurin auren da ya ƙayatar da ni ba kuma ya ƙayatar da sauran al'ummar jihar Zamfara ba irin wannan. Kusan kowa ya gani, mai daraja gwamna ya turo wakilai ne sun shigo, sun zo an yi ɗaurin aure da su cikin wasa da dariya. Tsohon gwamna, mataimakin tsohon gwamna shi ma ya turo nashi wakilai sun shigo, an yi wasa da dariya da mutunci, an mutunta juna, an yi komai lafiya. Kuma mu muna mai ba da shawara ga kan cewar duk wasu shugabanni namu mu haɗa kanmu mu yi kamar yadda shi jagoran namu na PDP ya yi, Colonel Bala Muhammad Mande, na ganin cewar ya nuna cewar tabbas ba wai siyasa za ta raba kawunan al'ummar jihar Zamfara ba, a'a, koyaushe a koyaushe duk abin da ya samu, in dai harka ce ta farin ciki ko ta baƙin ciki, ya kasance kowa zai iya zuwa ya ma 'yan uwa ne jaje dangane da wannan al'amarin. Gaskiya ni ba abin da zan ce sai dai in ƙara godiya ga Ubangiji, don saboda mai gidanmu ya nuna kan shi yau cewar tabbas shi jagora ne.
Ya muna godiya.